Hukumar ta INEC a jihar Jigawa ta ce yanzu haka kusan dukkanin kayayyakin zaɓe sun kai ga shalkwatocin ƙananan hukumomin jihar guda 27, in banda takardun rubuta sakamakon zaɓe da na'urar BVAS ta tantance masu kaɗa ƙuri'a. Kakakin ofishin hukumar a Dutse, Mr. Jan Kaiwa, ya ce kwamishinan zaɓe tare da ƙusoshin hukumar na ci gaba da ganawa da ƙungiyoyin sanya ido na ciki da wajen Najeriya.
Shirye-shirye ya riga ya kai nisa sosai, duk kayayyakin da ake buƙata mun riga mun kai su a ƙananan hukumomi. Za abin da ake ƙoƙari shine sensitive material, tsakanin yau da gobe za a kai su ƙananan hukumomi. Kamar ballot papers da kuma BVAS, yanzu ana kan sorting material da particularly ballot paper, za a kan sorting nasu a tabbatar ba samu wani matsala ba ko za a tura su.
Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ke kalubalantar takwaransa Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ke takarar shugabancin Najeriya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP.
Mu da muke Kano mun san cewa mutan Kano sun san me muka yi musu a baya a dukkanin fannoni. Shi ma dai ya gwamna kuma na yi gwamna. Kuma mu ne muka ɗauko wazirin nan muke tallansa. Mutanen Kano sun ga me muka yi musu. Kuma waɗanda muke tare da waziri mun san a Kano mu ne za mu yi jagorancin me za a zo a yi wa Kano. Kuma ya nuna mana misali, yana sauraron mu, zai taka rawar da shi Kwankwaso bai taka rawar da aka taka ba a Kano. Ai kowa ya sani. Saboda haka baya tsorata mu. Ya yi sanata shekara 4, na yi sanata shekara 4. Mun kalubalance shi in dai Kano yake yi wa, bari ya zancen ƙasa, ya zo ya nuna mutanen Kano sanata da i shekara 4, ya nuna aji ƙwaya ɗaya tallin tal da ikawo wa Kano Central. Ya fito ya faɗa, ai talla yake, musamman ma yanzu da yake takara, ya gaya mutanen Kano, na yi muku kaza, in kun ban dama na zama shugaban ƙasa zan ninka in yi irinsa a ko'ina.
A wani ɓangaren kuma, gamayyar ƙungiyoyin malaman addinin Musulunci a Kano sun gudanar da wani taro na musamman domin cimma matsaya dangane da zaɓen da za a yi a ranar Asabar mai zuwa.
Mun cimma matsaya bayan dogon nazari da tunani da shawarwari da duba gaba da duba baya da abin da zai je izo, to wannan shine ya kai mu zuwa ga ɗaukar matsaya. Matsayar ita ce muna ganin Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, shi ya fi cancantar a wannan lokacin ya zamanto shugaban ƙasar Nijeriya. Mun san wasu halayensa na hulɗar da ike da malamai da masu addini da kuma ainihin yaransa a faɗin ƙasa, ko ina akwai su, kuma suna faɗa alheri a dangane da shi. Yana da halaye masu wuyar haɗawa. Mutum ya zama yana da jajircewa kuma ina da haƙuri da yafiya.
Malam Abba Adam Ko'i kenan, wanda ya jagoranci taro na musamman na gamayyar ƙungiyoyin malaman addinin Islama a.